Sannu ko? Na gajiya.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ka gane na ainihin ce wacce ka tare wa faɗan nan kwanaki.
A na fahimci ki ba ke ci bacci a yaron ne zuwa haka nan zai dan miki rashin kunya.
Na gode, shine na binciki gidanka, ashe ba ka da nisa da gidan na da gidan.
A yanan muke dan maneji ai.
Na tambaya, ni ta kwatancen ka, ina ta kwatance, na ce da ɗan tsagon ka haka a nan haka dogo dai aka ce ga gidan, shine na zo in yi godiya, in yi godiya, Allah ya sa ka da alheri.
Ba komai, ba komai, ai duk wanda ya taimaki wani ai Allah ya taimake shi, kuma ai duk mutumin da ga zai ce wani babban mutunci, don manzo ya ce wato ka girmama furfura, wato ko da ta bai Yahudi ce.
Eh, gaskiya. Eh, eh, gaskiya.
Waɗannan dalilai saboda haka shine sai zama duk lokacin da na ga irin haka za ta faru sai ga ƙarfi na ya ƙare.
Sai dai ban san sunan ka ba, samari.
Auni? To ni suna na Sani.
Ah, suna mai daɗi. Sani, lalle Muhammadu Sani kenan. Allah sarki, to Allah ya taimaka. Ni kuma sunana Hajiya Dasu.
Ko ke ce Hajiya da sun na sani nake jin sunanta? Ke dama wato.
Eh, ah, ai sunan yayi fice a duniya. Mace ce mai kirki, mai taimakon bayan Allah.
Allah, Allah sarki. Allah sarki.
Wallahi ga bin iyaye.
Allah sarki.
Eh, muna fatan kuma mu gama da su lafiya insha Allah.
In Allah ya so ya yarda wannan shine babban burin.
Eh, ai albarkar ta ce take ta bin mu, shi yasa kaga ba ma baya.
Wannan haka, wannan gaskiya ne.
Albarkar bakin uwa.
Wannan gaskiya ne, Allah sarki.
To mun gode. To, Sani, bayan kuma wannan akwai wata magana da nake so in gaya maka.
A'a. Na'am.
Sai dai kunya nake ji.
A to kuma tsakanin mu ai mun zama ɗaya, ba magana kunya ko?
Sani, sakamakon taimakon da kai na ji daɗi, don yaron nan da ya ci min mutunci ya wulaƙanta ni. Yawwa, to shine sakamakon wannan taimako da kai min, shine na ce dan Allah ina son ka mai aure.
Mene?
A'a, na ce ina son ka, ina son mai aure, za ka amince, tunda ka ga mijina ya mutu. A zaune nake sai ya ta ƙwaya ɗaya mareniya.
To yanzu Hajiya da so saboda Allah ya yi wannan magana, ina ga aure zai yi tsakanin mu yake duba matsayin ki da kuma ko da a aika kin girme ni. Sai zama ai ta surutu.
Haba Sani, jibe ni fa da ƙwari na fa da saurana fa, haba, ko dan ban buɗe jikina ni ka ganni ba.
A'a, ai ya haramta ki haka ɗin ai. Ai magana ce muke yi.
Ai cikakkiyar mace ce ni da kake gani na. Ai ba ban yi tsofin da za a ce ba za a aure ni ba. Haba, haba. Kar ka bani kunya. Yo surutun jama'a na me? Yo Allah na tuba, idan Allah ya yabe ka duniya duka gaba ɗaya su dinga tsine maka. Kai kuma ba musulmi ba ne, baka da tunani? Kana da tarihin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu, 40 a duniya, shi kuma yana da shekaru 25, kusan ta kusan haihuwarsa, kuma ita ce matarsa ta fari, kuma aka samu zuri'a ɗai ba, kuma ai arziki ya wadata. To ba ma koyi da shi ba ta aka yi koyi. Ka fi zancen mutanen banza, shagagen sakarai, su jama'a su ta faɗi mana. Aure fa aka ce, ba zaman bariki ba, aure. Haka ji abin da wani mutum banza ya zai faɗa ma, mai barin baki, mai ƙazamin baki, idan ya ce wani ya auri da ta tsufa, ya aure ta, ya yi abin kunya, to ya ta faɗi ma sai me, tunda Allah ya banka sai yi.
Wato kawo maganar kissar auren manzo da Nana Khadija wato ya ƙara min kamar wani ƙaimi ko allura.
Gaskiya.
Kuma zuri'an ma da suka haifa ita ce har yanzu darajar ta Allah ya bar duniya nan duk abin da muke ƙyale mu. To tun da kika faɗi wannan magana babu wani abu illa ya kawo kuma sannan kika duba ta wani ɓangare ai ba za a yi mutum alkhairi ba shi kuma ya ce bai yadda ba ko baya so ko ba haka ba.
Gaskiya.
Saboda haka Allah Ubangiji ya fice mana gaba kuma ya za wani abin da ya fi alkhairi.
To amin amin, hakan ma yin auren namu ma shine mafi alheri.
Babu wani abu. Ko?
Eh, na gode.
Hajiya da su kenan. To shi kenan babu wani abu ko?
To tun da ka amince, na gode Sani, Allah ya saka da alheri.
Babu wani abu wallahi.
Allah ya bar ƙauna tsakaninmu, Allah kuma ya sa auren nan a yi shi akan turbar arziki, kuma dukiya ta Allah da zan mallaka maka dinga juya ta.
Ba komai. A dukiya.
Mu samu ɗai ba, mu sami ƴaƴa na gari. Sani, shi kanshi wannan gidan da ka ganni fa. Wannan ƙofar gidan da ka ganni sabon gidan da nake ginawa ne.
Wannan gidan nake.
Eh, ai mijina ya mutu ya bar min dukiya sosai. Wallahi za mu sakata mu wala mun aure ai. Za mu bararraje, kar ka damu.
Hajiya kenan. To babu wani abu.
Allah dai ya kai da moga harawa, ko bai ci ba ita murmusa, ita murmusa a ciki.
Hajiya.
Zan tafi.
Banda wurin kin san wajen gidan almajirai?
Allah sarki. A kaga gidan naka da dan kurkuren janareta.
Gidan yayana ne, kin san injin ma ya ɗan lalace?
A to sai siyo muku babba ai.
A.
Kafin mu yi.
Kar Gargajiya, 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 gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Na yau ado daɗin sona ɗanɗano wasoso. Na yi zanzaro baitin so zan kakalo wasoso.
In kakalo ni ma sai na kakalo Na yau ado dan ƙauna ta yi ɗanɗano
wasoso. wasoso. Na gangaro buri na zan bayyana wasoso. So na da kai shi ne zaƙin ɗanɗano wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso. Sabon salo kogin so na tsindumo Na wanke kai na zo na yau dindino
wasoso. wasoso. Ka tsindimo ni ma sai na tsindimo wasoso. Na kakalo taku sai na yi salo wasoso.
So na salsalo na tsaro zan bayyano Ni ba ta so daurin aure za a yi wasoso.
wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso. Ɗebo ruwa ba a zancen rariya Sai dai a sa kofi mai sanduriya
wasoso. wasoso. Na yau kana tun soyayya tun jiya wasoso. Mun yi jarraba wai ƙauna ne zaniya wasoso. Na yi gaskiya yaro mai son kwalliya wasoso. So yau rawa ta kusa mi girgizan wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso. Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso. Gargajiya takuna gargajiya Sai dai kiɗa ba na san gargajiya
wasoso. wasoso. Takun ka ai shine taku na gaskiya wasoso. Sai kai rawa shine raina zai biya wasoso.
Dan yi rawa ba zancen gargajiya Mai rawa taku ya sha bamban da wasoso.
wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Aiki na samu mai tsoka zanayo wasoso. Kamfanin furodusin ƙauna zaniyo wasoso.
Matsayi a kamfani na san kece siniyo Ni gudunmawa na zo na yo jiniyo
wasoso. wasoso. Na sawa kamfanin suna ma na kwaikwayo wasoso. Na sawa kamfanin wannan shine sunansa wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso, gargajiya wasoso.
Damuna na rasa inda zan sa kaina. Mata ne guda biyu, kowace tana so kuma sannan da aure. Ɗaya ta taɓa aure, ɗaya kuma ba taɓa aure ba. Kuma ni ma duk ina son su. Amma matsalar shine ban san wace ce ya kamata in ɗauka ba, wacce ta taɓa auren ko budurwa. Shine duk na rasa abin da yake min daɗi, na rasa inda zan sa.
Ni dai yaya, a gani na wannan abu bai kamata ya ɗaga maka hankali ba.
Haka ake so dama ka samu ɗan uwa wanda zai zama mai baka shawarwari akan kowane irin abu ne na daɗi ko na rashin daɗi. To na gode madalla.
Ya dai kamata yaya. Ka tashi ka je ka yi alwala, ka ci abinci, ka cire komai a zuciyarka. Bari in kai maka abincin ne.
Zo mana. Ina so in gaya miki wani abu. Matsayin ki na ƴar uwata, kuma in na ga wani abu na kuskure ya kamata in gaya miki ko?
Haka ne.
Domin gaba ɗaya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa addinu an-nasiha. Ma'ana wato shi kansa addinin nan gaba ɗaya nasiha ne. Kuma in ka ga wani abu wanda yake mummuna ka hana shi da hannunka ko da bakinka ko a zuciyarka. To wannan shigar da kike yi ba illa ba ne, amma da Allah ki dinga sa mayafi, ki daina barin gashin ki haka a buɗe. Ina fatan dai dama ba kya fita a haka.
Yaya a cikin gida ne, kuma batun gashi yaya kitso zan yi, kuma wacce na aika ta zo bata ƙaraso ba, shi yasa da na ga lokacin cin abincin ya yi nace bari in yi gaggawa in kawo maka abinci ko don kar.
Amma ko da dai a cikin gidan ne, ai sai a sa hijabi ko? San Allah yana cewa, musamman Allah ya saukar da aya yake gaya wa manzon Allah. Yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudain kana Allahu ghafurur rahima. Ma'ana ana Allah yake cewa manzo ka gaya wa matanka da ‘ya'yanka da matan muminai idan za su sa kaya su sa suturar da ta kusa da ƙasa ko ma wacce za ta ja ƙasa, domin hakan shi zai bambanta su. Duk wanda ya ga mace da cikin hijabi da lulluɓi har ƙasa ya san mace mai mutunci mai kamala, da haka ashararai ba za su samu damar da za su samu hanyar da za su iya latsa ta ba. Kuma sannan hakan zai iya taimaka mata wato ta kuɓuta daga wasu cututtuka. Kin gane? Saboda haka sannan akwai wani wuri da Allah yake cewa wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula, ma'ana kar ku fita fita irin ta jahilan farko. Kin fahimce ni ko? Na
To shi kenan.
kuma abin da ya sa ko nake son gaya miki waɗansu abubuwa.
Ina ji.
Gaskiya fi sabilillahi Allah ya jarraba da matsanancin ciwon sanyi, amma ba wai son figa ɗinki kawai ba, a'a, irin halayenki da kuma ƙoƙarinki wajen riƙon addini da sauransu.
Ka daina ce min haka za ka.
Nake son gaya miki waɗansu abubuwa.
Ina ji.
Gaskiya fi sabilillahi Allah ya jarraba da matsanancin ciwon sanyi, amma ba wai son figa ɗinki kawai ba, a'a, irin halayenki da kuma ƙoƙarinki wajen riƙon addini da sauransu.
Ka daina ce min haka za ka fasa min kaina.
Kin san wato Annabi ya ce duk mutumin da Allah ya ba shi mace mumina to an raba addini gida biyu, an ba shi kaso guda ɗaya tak, sai ji tsoron Allah sauran rabi, sauran ragowar rabin kenan.
Haka ne.
To haka wannan shine sa nake jin daɗi in zo na ganki ɗin nan fuskan nan tana annuri ga kin gane dai ai ko? To kina a'udhu
To shi kenan. Ni ma dama burina Allah ya zaɓa min miji na gari wanda ya san muhimmancin addinin Musulunci kuma ya san darajar sa na ɗa namiji. To shi kenan. Ni kuma in Allah yadda zan aure ka.
ba na riga na sa akwai irin zigan nan, kin gane ai.
Duk wasu abubuwan da kake buƙata in Allah da zan maka su don in faranta maka.
Kuma dama ba na zo na cika ki da surutu ba ne, a'a, kawai dai in zo in ga wannan fuska mai annuri mai walƙiya, kin gane ai. Kuma kawai sai a fara.
Tun da ka fara irin wannan doubting ɗin, bar komai a addu'a, Allah ya zaɓi mana mafi alheri. Shi kenan dai ko?
To ni zan wuce yanzu.
Da sauri?
To dama zo in ganki ne kawai saboda ko na ɓaci da na tuno ki kawai sai in ga cewa bari in tafi wajen da za a mai damun da raina ya zama fari.
To shi ka daina fasa mana.
Ba fa suka yi ba ne.
To shi kenan, amma za ka dawo anjima.
Yadda kika ce.
Na so ka dawo anjima, sai dai ka zo da wuri don ka samu ka koma gida.
Na zancen.
Ai shi ya zo nan.
To yanzu sarkin nawa ya zo har cikin gidan nan, ki je ki taso ni in zo mu gaisa, sai ki bari a ita ba mu gaisa ba.
Gani ne kina bacci ne ko ba na so in tashe ki.
Ayo, kowane bacci kuma sarkin ka ya zo, ai tashi za gani nake munna ai auren nan. Amma dai ko dai mummuna ne.
A'a mummy, kyakkyawa ne.
To me na ɓoye shi? Wallahi ka mummuna ne.
Mummy, baki sani ba, tsaya ki ci. Ya matsa maganar auren nan.
Allah, to Zainab ki gaya mishi ki turo waliyansa a zo ai a daura auren nan, me na gosu haka?
To ai shi ya shiga ya ce ni yake jira.
To da Allah nan gaba in ya zo a gurguje ko me nake yi, yawwa, ko a ban daki nake, ki buga ƙofa in fito in zo in ga sirikina.
Mummy, kan ɗiban
Bari kicin zan je in gyara kayan kicin. See baby, Allah ya kai mu bikin nan dai, yo Allah, Allah ya kai mu bikin nan. Wai, za a garawa on be. Billahi lazi. Dukku dukku mai asharar la za mu ɗauko. Kin san shi idan yana dukan asharar le, asharar sa mai sunan kenan. Dukku dukan ganga shine dukku dun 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 wa a bikin mu ba shi yayi dinga dukan asharar le, dukan ganga yake. Sunan shi
Za mu tashi mummy.
wallahi Allah bi baby.
Amma fa gaskiya Inuwa, wannan rayuwar taka tana matuƙar burge ni. Wallahi, ai idan haka idan na ga haka kawai sai in tuna da wata ƙawata Zainab.
Wai na shirya na ganka yau kai kaɗai irin a zaune kayi shiru, irin ina yake shi Ahmad ɗin?
Ni kaina tun ɗazu nake jiran sa. Daga cewa zai yi lecture sai gama, yau yanzu awa ta 3 kenan ina nan.
Salamu alaikum.
Wai kai nace yau kai ka karɓi lecture ne kake yi da kanka ko me? Eh? To me kake ta dariya?
Haba Malam Ahmad, ya kake ta dariya ne, me ya faru ne?
Wani da abin dariya malam gaji me faru da Wai tambaya ne wa mutum wajen 10, wai an kasa samun wanda zai bani amsa? Wai tambaya ne, menene bambancin so da ƙauna, na rasa wanda zai gaya.
To ga masoya nan. Ke Hajiya. Hajiya Zainabu Abu.
Ya shi.
Ba ki sani ba?
A haba da Allah. Ai tun daga sun kasa. Kawai ba su sani ba.
To da dukkan alamu.
Sai ka gaya mana.
Wani?
Eh.
Wani zan ba da ansa?
Ƙwarai kuwa.
Eh to, a iya fahimta ta.
Mhm.
So, kakan so mutum saboda kana ganin wani abu a tattare da shi ko a tare da shi. Kamar kana tunanin kamar mace ce a misali ko kyakkyawa ce, ko kuma a'a iyayenta masu kuɗi ne, ko kuma a'a ta iya shiga tana sa kaya masu tsada, ko kuma a'a kana ganin wasu mutane wanda irin ko suka fika suna santa suna darajanta ta, kai ma saboda wannan kaga cewa kai ma ya kamata ka shiga wannan layi. Gashi nan dai akan yi so ne saboda wani abu dai dalili. To amma shi ƙauna haka kawai zaka ji kana ƙaunar mutum ba tare da dalili ba. Wataƙila ma wani lokacin ma in ka duba sai ka ga kai kanka in ka tambaye kanka wai meye dalilin da yasa kake ƙaunar wani, sai ga babu.
Kai.
Wataƙila za ga ma ba ma kyakkyawa ba ce ba, amma kawai za ka Allah ya zuba ma ƙauna. Ka gane?
Okay.
Kuma abu ne na har abada. Amma so da wannan abin ya kauce fa kai ma fa ka bi shi kenan. Ke kuma ka tafi wajen mai irin wannan.
Ka gama?
Eh.
To ka ci amsa.
Allah.
Eh, ai.
Ai ba haka za a yi ba. Yanzu koma za mu yi ajin sai in gaya musu.
A kuma sai ka ce wasu sha kawai a bashi.
Na yi a banza ki.
Eh, amma dai ka faɗa amsa gaskiya. Na yadda kana da ƙoƙari ba.
To ke kin ji Zainab.
Wallahi na
Saboda haka ni ma ya kamata a rubuta ni a littafi na gwarzon abin nan.
ba ta jin ka.
Ke, ko tunanin me yake ne?
Ba komai wallahi.
Kada ya ce hankalinki ya yi tayi.
A ina jin.
Ya.
Abin da nake gaya maka kenan.
Ok, haka aka yi?
Eh wallahi.
Gaskiya wato soyayya ta burge ni kuma na ji daɗi. To amma kuma ina ganin yadda kike yawan bani labarin Zainab Zainab. Ya kamata a ce na je na ga Zainab ɗin nan ko mu gaisa da ita ko ya kika gani?
To shi kenan, zan raka ka.
To amma sai an ɗan samu lokaci sai mu je ko ba problem?
Ba damuwa, Allah ya yarda.
A gaskiya Inuwa, na ji daɗi aiko mahaifanka da kai gidanmu. Wannan
Ya na ji daɗin wannan magana da kika gaya mun, kuma haka ya nuna min cewa lallai kina da hankali kuma an yi miki tarbiyya mai kyau a gidanku. Ba problem insha Allah. Na gode. Yanzu zan koma ko?
Fati, ni da sauran abu da burge ni. Abinda yake zama mai muhimmanci shine in matan mai tarbiyya ne, wannan ga yaransa za su samu tarbiyya, ya kasance cikin kwanciyar hankali duk lokacin da ya bar gida baya tunanin zai samu wata matsala a gida. So abin da nake so kenan kin yi, insha Allah mun samu. Ya take suna abu? Wato wannan dan murmushi naki ba ƙaramin
Wallahi wanka ne gaskiya fa kana buɗa ni sosai.
Allah ko dai.
Wallahi shi sa nake masifan son ka.
Allah ko
Ka so wani abu ne kuma? Wallahi in gaya maka ko waje na fito na ga gayu sai ga irin suna wani yin gangan nan, ka gane?
Allah Fati, kai bakin burge ni, kin fasa mu kai. Kin san me za a yi? A dama cikin kisan idan mutum zai zo da budurwarsa, musamman wacce ke so, sai ya zauna a gida ya yi ɗan nazari, ya ɗan lissafa in ya zo da me da me da me da me da me zai ce mata.
Hmm?
Haka ne, in ya gama tsarawa kafin sai ya kunso sai ya tafi.
Haka.
In ya faɗi wannan sai ya faɗi wannan, in ya faɗi wannan sai ya faɗi wannan har ya gama. Tsarin da na yi a yau, son ganin wanki na ciki shine ma na biyu.
Mm.
Bayan gaisa sallama da gaisawa sai ganin wanki.
Mm.
Abin da nake so kamata ki kira mishi tunda ke ce na gida. Kira ya so mu ɗan gaisa in san shi ya san ni, ina ganin abin zai ɗan.
To shi kenan. Ka ga sunan ka ɗaya ka gan shi ya ganka. Ko ba gaskiya ba?
Dan mun wannan takun nan mun Fati. Ah, Fati.
Me haɗa ki da wannan? Wannan fitan iska ne fa. Me ka gidanmu?
Yaya?
Ina tambayar ka nake, me abin da ya kawo gidanmu?
Yaya sanin da ka kuma ya ina ganin yanayinka da na gani da yadda kake al'amuranka, na san mai ilimi ne kai, kana da sani both addini da zamani. Yaya, ka san Allah kan iya canza mutum a duk lokacin da ya so. Ina mai tabbatar ma yaya, a cikin ran da muka tun da nake a rayuwata babu wani ɗa namiji, wani jarumi ko wani ɗan daba da ya taɓa min irin abin da ka ya tun da aka min wannan abin sai na san cewa na faɗo. Wata ran in nace zan ci gaba, ɗan ƙaramin yaro da na rene shi zai iya zuwa ya rufe. Ya shi yasa kawai sai na janye, na gama ai wannan harka ba ma harka bace ta ƙwarai.
Farko dai sunan salamu alaikum. Kuma ka san dama ita rayuwa haka take, ko ba haka ba? Sannan ko wancan lokacin ma da wani abu ya haɗa ni da kai, ai kaga abin ne zo on accident, ka gane? So kuma tunda Allah Ubangiji ya sa kai tunani kaga cewa wannan rayuwa ba mai kyau bace a wurinka, ka canza. To abin da na so dama tun a wancan lokacin ma na kira ka, kiran da nake maka dan ne maka nasiha. Don gaba ɗaya addinin nan ma manzo na cewa addinu an nasiha, ko ba haka ba? So kuma sai Allah dai bai samu tattauna ba. Tunda Allah Ubangiji ya sa haka kuma ka canza, wannan ba wani abu. Kuma Fatima, ni ina supporting ɗinku 100%.
Ya na gode, thank you.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Ya na gode, Allah ya saka da.
Kuma kawai dan abin da nake son nan ƙara ma, duk da na san cewa dai duk matashi yana son ya dan sa ƙananan kaya, ka gane? To amma za a zo gidan surukai, Allah kalla ko da ɗan da zarci ne sai a sa, ka gane?
Ya an gama ya.
Although dai ni ma dai ƙananan kayan garan, ka gane? To amma dai irin tunda ka zo gidan surukai ne, ni nan gidanmu ne, ka gane?
Na gane ya.
So amma ka kai zaka zo, ba mamaki kai ba da ta kira ɗan nan za ta kira babanmu ko kuma wani sauransu, ka gane?
Na gane.
Kaga ai ina ganin ba dai haramun ba ne, ka gane?
Gaskiya ne.
Amma dai kamar dai da culture din Bahaushe yake, kaga ɗan abin nan haka nan.
Na fahimta kai. Okay.
So da Fatima, to shikenan, bari ja ki da rabin na rabin da dan aji ko.
Ya.
Yaya kenan.
Kin san abin da ya faru? Brother ki ya haɗu jarumi ne. Ke kin san me ya faru? Kashin hankali. Babban sabon baki wata
Dan Allah! Ai yayan da na yana da masifar girki.
Ko da ke sha da
Ka san ya yi rayuwa a London.
Ok, shi yasa ko ya koyi irin wasa jini irin na Turawa.
Ya?
Shi yasa mana.
Ya haɗu.
Sifati, ya za a yi?
Kawai tun da yayi ma ya bi ku kuma ya yi suna
Allah ko.
Allah dama shi nake yi.
To thank you very much, my brother. Abin da nake so shine
Haka nake son ki.
Nan wani irin ɗan fitowa haka nan ba a gani.
Ai idan na fiye yawo, kai da kanka za ka fara tunanin wani abu.
A ba dai zargi ba, sai dai kawai kin san dama yana da kyau a ce ya mace ta sabar ma kanta zaman gida. A namiji shine aka san shi da fita, kin gane?
To ka sani Hajiya ta dame ni maganar auren nan, ta tafi ina ta auren. Ni kuma ce mata nake yi za ka aure ni. Gaskiya ya kamata kai ma ka aure.
To ai kin san komai na hannun ki, Hajiya Zainab.
Dan Allah.
A ke ce mai gayya mai aiki, ko ba haka ba?
To shi kenan, in dai haka ne, ni a shirye nake.
Kai ba.
Sani, Zainab, me ya kaka nan gidan?
Ga Hajiya, Hajiya dama kin san shi. Ga da nake miki maganan zai aure ni nan da muke makaranta. Mama na ne. Ka san ta dama?
Na san Hajiya mana.
Me ya haɗa ka da ita? Ita za ka so ka ce za ka aura?
A'a, a'a, tsaya ki ji mana saurara.
Dama yaudara ta kake? Ka haɗa uwa da ya?
A'a, saurara ki ji maganar nan.
Saurayi na ne fa, shi zai aure ni idan na
Ke muna makaranta Hajiya, mun riga mun shaƙu.
To shi kenan, dakata. Na raba soyayyar daga yau. Ka fita daga harkar take, fita daga harkar su.
Ke kice fito da miki kuma ina son sa.
A'a, ita Hajiya kin gane ita ma dai mun haɗu da ita fi sabilillah, kin gane to amma Zainab ki riga kin san cewa tsakanin mu da ke akwai alƙawari, kuma ni alƙawarin nan karya shi ina ganin abu ne mai wahala.
Very stupid. Kuma cikin gida.
Amma bai kamata ki dake ta ba Hajiya.
An da ke ta yarka ce? Yanzu kana so na?
Amma soyayya ta ce tunda muna soyayya da ita, amma ai
Sani, zaka cuci rayuwata, na fahimta.
Zainab.
Kai. Sani, Zainab ƴata ce ta ciki na, ita kaɗai na mallaka, Sani. Bayan na yi zurfin soyayya da kai, yanzu kawai in wayi gari har ka zo gidana zance da ƴata?
Amma Hajiya mun daɗe da ita, kin gani sanin da na yau Zainab ba na yanzu ba ne. Kuma Zainab ɗin nan mun yi alƙawari da ita cewa za mu yi aure, ko ba haka ba?
Yanzu abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi ka ceci rayuwata, Sani. Ka san na yi zurfi, na kamu da shauƙin mutuwar sanka. Sani, a kanka zan iya haukacewa, a kanka in ban same ka ba zan iya mutuwa.
Saurara ki ji Hajiya.
Sani, ka rabu da Zainab, mi auren mu.
A'a, ki saurara ki ji. Amma haka ne Hajiya, ke a matsayin ki na babba ke kamata ki yi haƙuri.
Ba zan iya haƙuri da ƙaunar ka ba, zan iya haƙuri da soyayyar ka ba, ba zan iya haƙuri in rabu da kai ba, Sani. Allah ya riga ya dasa a cikin ƙoƙon zuciyata ina mutuwar sanka. Sani, Zainab ƴata ce. Zan gaya mata rabu da kai kuma za ta rabu da kai. Allah sai ya fito mata da wani.
Amma yanzu abin tambaya a nan, ki turo min Zainab yanzu ne mata bayani. Zan
Ka banni da ita, ni mahaifiyarta ce, duk abin da na gaya mata dole ta ɗauka. In tana neman ta gama da duniya lafiya dole ta bi bakin babarta. Idan ku ba haka ba za ta nemi ta wahalar da kanta. Yarinya ce ta samu wanda zai aure ta, ni dai ka rufan asiri dan Allah dan Annabi.
To amma to a'a, ina zuwa yanzu.
I love you, Sani. Sani, I love you so much.
To na ji, tashi.
Oh God.
Tashi zuwa yanzu, tashi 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 tashi.
Kama ni.
Yanzu abin da nake so da ke, kin gane, duk na yadda.
Zan gamu da aure ko in haukace. Ita ko za ta samu waɗansu za su aure ta.
Yanzu dai abin da nake so da ke Hajiya, ko za ki ban Zainab za
A'a, ni kawai ka amince, a'a. Sani, ni kawai ku rabu. Ku rabu kawai, tunda soyayyar mu ta yi nisa ni da kai.
Yanzu kina ganin cewa za ta yadda, za ta amince?
To ai Allah zai bata wani, ba zan ta ji daɗi ba ne. Soyayya ta gare ka yawa gare ta, baka sai da nake son ka ba, Sani, ba na iya bacci sai da hotonka a kafaɗa ta a jikin ƙirji na, Sani. Sani, ba na iya cin abinci sai na kalli hotonka.
Ba wani abu yanzu dai, amma ki mata bayani dan Allah cikin kwanciyar hankali, ba wai irin wannan na faɗa da tashin hankali ba.
To, to,
Kin san soyayya wata irin aba ce, kamar sarƙe take shiga, amma fitarta abu ne wanda yake mai matuƙar wahala.
to. Gaskiya ne fa.
Kuma kin san ina son ki fa, ni ma fa Hajiya fa, kin sani fa ko, amma abin da ya sa ne ita Zainab kin ga kenan dai.
Kawai ka share.
Yanzu ki za ta mi sallama.
A'a, ba sai kun sallama ba, ma yi magana.
Ba wani abu dai Hajiya.
Za mu yi waya kai.
To shi kenan.
Bye bye, sai mun yi waya. See you. Bye.
Eh, ai dole ne a yi, domin shi wannan lissafin yana da matuƙar muhimmanci. Idan yanzu na samu kuskure sai ya jawo mun asara.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaiki salam.
Abba, ina kwana?
Na lafiya lau.
Na gaji. Umma, ina kwana? Na gajiya.
A kin fito?
Ni na fito.
To wai ya maganar jarabawa, ko yaushe ne za ku fara jarabawa?
Next week ne za a.
Next week. To Allah kai mu. Abin da nake so da Allah ki tsaya ki ba wa karatun nan muhimmanci, saboda shi karatu yana da muhimmanci akan mace ko namiji, ya zama da cewa ɗan adam ya zama mai ilimi. Ko ya ke gani?
A'a, ita da ba ta wasa ma da
Yanzu ina za ki?
Gaskiya abin da yake matuƙar ban mamaki tsakanin Hajiya da take son ta shiga soyayyar nan da su Zainab da Maimuna, ai bai dace ta shiga tsakanin soyayyar ƴarta ba, tana son saurayi.
Ke da cikin mafarki ke wannan magana ko cikin hankalin?
Wallahi Abba, da gaske nake.
Kina nufin Hajiya ce take son saurayin Zainab?
Ƙwarai da gaske.
Ke ya kika yi kika sani menene gaskiyar magana?
Wallahi Abba, da gaske nake.
To laifinki ne, domin tuntuni ke kin sani, wato kin ki gaya min da haɗin bakin ki ciki.
Ya za a yi maka buɗe baki ka ce wai na sani na gaya. Ni ma yanda kake gaya maka, ni ma haka nake ji yanzu. In na sani zan ƙi gaya maka ne? Amma a gaskiya soyayya ba yin mutum ba ne. Domin mutum bai taɓa cewa yana son mutum ba. Sai ya ga alamar shi.
Gaskiya ne, to amma duk yanda kake son mutum kana yin abu don ka kare mutunci. Babu yanda za a yi a ce uwa na so, ya na so. Dole ita uwa ta ɗauki matsayinta na uwa ta haƙura. Me yasa uba ko uwa idan ɗan shi na jin yunwa yake haƙura? Shi yana jin yunwa da abincin ya bashi ya ci.
Ba zancen haka ba ne. Ka san kowa da irinsa. Ka san kuma mutum mutum ne. In Allah ya ɗora maka son zuciya ta ƙuruciya.
Ke tsaya. Maganar zuciyar ƙuruciya duk ba ta taso ba. Yau wace rana?
Yau Alhamis.
To insha Allah daga yau wannan Alhamis ɗin zuwa gobe Juma'a ba sai ki sake jin wani abu na soyayya tsakanin Hajiya da saurayin yarta ba. Saboda mu ba za ta bar mana abun kunya ba.
Don wannan abu ma ni ba zan iya cewa ma ni wani abu ne saboda cewa rashin hankali ne ya kawo irin wannan magana. To ai bai kamata a ce ta shiga tsakanin wannan soyayya ba, ai ita tsohuwa ce.
Ke ke ina za ki?
Wasu Zainab.
Ki je kawai.
Gashi kuma ta zo.
Eh, ai tsufa ba haramun ba ne don.
Ya dakata tukun. To amma kuma yanzu kuma ce. Umma, ai ga lemu.
To je ki ɗauka ki.